أو تسمع لهم ركزا.
Ko ka ji motsin waɗansu mutane ne wanda cikin da muka hallakar, ko kun taɓa ji ne cikin mutanen da aka ce an hallakar, manya-manyan kafirai wanda aka hallakar da su, ko Adawa ko Samudawa ko kuma ainihin wato mutanen Aika ko mutanen Sadoma? Ko kun taɓa ji ne wani ya ce kuna tafiya a anguwanku ko a wani lungu, ku je na cewa ga munan mu ne mutanen da aka hallakar da su, ga munan mu ne? Kun taɓa ji ne? Ba ku taɓa ji ba. Sai ya ce me?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Suratu Taha, wannan sura ana kiranta wato Suratu Taha. Makiya, kuma ta sauka a Makka. Hiya, ayoyin da ke ciki, 135 aya, tana da ayoyi wato 135. Wa mawdu'uha ra'isi, abin da suran ke karantarwa, inna dina lillahi yusra, lallai addinin Allah wato mai sauƙi ne. Shi addinin musulunci wato in ka ga mutum ya ji wahala a addini, shi ya tsananta ma kanshi. Addinin musulunci babu tsanani kuma babu wahala. Addinin musulunci da kuke gani, wato in baka iya yin sallah a tsaye, ka yi sallah a jingine. In baka iya yin sallah a jingine, wato ka yi sallah a zaune. In baka iya a zaune, ka yi a kwance. In baka iya yi a kwance ma, hankalinka, ka yi duk inda kake so. Shi addinin musulunci akwai sauƙi. In baka iya yin azumi, ka ciyar. In kuma za ka iya yi, baka da lafiya, za ka iya yi amma saboda rashin lafiya ne, ran da ka warke sai ka rama. Idan za ka yi tafiya, tafiyan kafa, tafiya irin dai tafiya kawai aka ce matafiyi, to shi sai ya aje azumi, lokacin da ya gama tafiyan sai ya rama wani lokaci daban. Wannan addinin musulunci akwai sauƙi. Addinin musulunci, mu al'umman manzon Allah, har da malamai na kurame akwai, har da makarantar haddan Alkur'ani na kuramai akwai a Ɗa'ifa. Lallai addinin al'umman manzon Allah an yalwata ta, an bata wato malamai, wato danzazon malamai a al'umman manzon Allah, wato babu iyaka, ba ka iya irgawa saboda raman da muka samu. To wannan addinin addini ne mai sauƙi. Yanzu tsaban abin nan ma, waɗansu akwai wanda suke karatu wato ta hanyar midiya suke karatu, ana ƙara musu tilawan Alƙur'anin su lokaci-lokaci. Wasu kuma ana karantar da alwala wato a cikin midiya suna kallo. Wasu kuma ana karantar da sallah a cikin midiya. A waɗansu kuma gashi nan dai abubuwa da yawa. Addinin musulunci akwai sauƙi, ba ka takura kanka ba. Sai kuma ya ce menene?
طه.
Wato malamai suka ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik, Allah ya san abin da ake nufi da wannan harafi, wato da ɗa'un da ha'un ko a haƙuri. Wato wannan Alqur'ani a wurare da yawa, in ka samu Suratul Yusuf zaka ga shi ma ya buɗe da irin wannan.
ألف لام را.
Ka gani, Allah shi ne wato Allah shi ya san abin da ake nufi, ba wai ba a san fasarar ba. A'a, Allah ya yi ne don ya kure Larabawa. Larabawa sun yi wato rashin hankali, hankali da suka yi ma manzan Allah, ga annabin ƙarshen zamani. Yahudu shekara wajen 300 suka zo suka zauna a Madina suna jiran annabin ƙarshen zamani. Sun gani cewa malamansu sun gaya musu annabin ƙarshen zamani zai zo a gari, wurare wato yanki wuraren da ya kasance akwai dabinai. Shine suka zo ainihin wato Madina suka zauna wajen shekara 300 suna zaune, su yi ahada auratayya tsakani ko za su samu daga cikinsu. Sai gashi nan manzon Allah aka abin nan aka haife shi a Makka, aka haife shi, kuma kaga rayuwarsa ya zo ya kare a Madina, inda suka canka din ya zo ya kare a Madina. To wannan addinin musulunci babu wahala. To sai Larabawa sai suna cewa wannan huwa alladhi Muhammadu iktara alquran li nafsi. Suka ce annabi Muhammadu ba maganan Allah ba ne wannan alqur'ani, shi ya kirkiro alqur'anin nan, ya creating, shi ya kirkiro shi da kansa. Suka sake cewa wannan alqur'anin sihiri ne. Suka sake cewa wannan alqur'ani yana yin kaman magic, kaman bokanci. To shine Allah sai kawo wato takara, ya kawo wato gasa, ya ce to ku Larabawa fasaha misali, kuna da fasaha, kuna da basira, ku je ku kawo min surori guda 10. Ku je ku kawo surori guda 10. A wani wuri kuma ya sake cewa idan ba ku kawo surori guda 10 ba, ku je ku kawo mini surori, wato ku kawo mini surori a cikin Alkur'ani guda 10. In kun kasa kawa, to ku kawo sura guda ɗaya. Idan ba ku kawo ba, aka zauna shiru. Sai Allah ya ce kai da aljannu da mutane, ku je ku yi samina, ku je ku haɗa kai ku gwada Ku gani cewa waye ne zai kawo ilimi, ya kawo alkur'ani. Aljannu su ba da formula, mutane su ba da formula, ku haɗu ku kawo alkur'ani. Aka kasa. To shine Allah madaukakin sarki yake cewa fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara.
قل إن اجتمعت الإنس والجن.
Allah ya ce wato ka gaya musu wato dandazon aljannu da dandazon mutane wato su haɗu su yi semina.
قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن.
Don ku kawo wannan alkur'ani mai surori 114, basbala 113.
لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Allah ya ce ba za ku iya kawo wannan kamar kwatankwacin wannan alkur'ani ba, ko da shashi da shashi za su taimaki juna, in ji Allah.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا.
In kun kasance kuna shakka game da abin da muka saukar ma bawan wato shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan alkur'ani.
فأتوا بسورة من مثله.
Allah ya ce to ku zo min da wata sura kwatankwacin wannan alkur'ani.
ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Ku kawo shaidunku wato in kun kasance gaskiya ne, in ji Allah.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة.
Allah ya ce in ba ku kawo ba, Allah ya ce ba za ku kawo ba. Allah ya ce ku nisanci wuta wanda makamashinta wato duwatsu ne da mutane, wato wanda Allah zai kona mutane a ciki.
أعدت للكافرين.
Allah ya tanada ta ne ga wanda suke karyata alqur'ani.
أم يقولون افترى.
Shin ko kuna ganin wannan alqur'ani creating nata ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi?
قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات.
Ka ce to in kirkira ne kuma ku je ku kirkiro surori guda 10 kamar da kuka ce ya kirkiro alqur'ani ne, to kuma ku je ku kawo alqur'ani irin naku wato surori guda 10.
ودعوا من استطعتم من دون الله
Ku kira duk wanda yake da iko wanda ba Allah ba wanda zai taimake ku, ku kawo, ku je ku yi.
إن كنتم صادقين.
In kun kasance gaskiya ne, in ji Allah.
فإن لم يستجيبوا لكم
To in ba ku amsa wannan kira ba,
فاعلموا أنما أنزل بعلم الله.
to wannan shine alqur'ani, shine sai Allah yayi sai ya fara, sai kaga ya fara. Ka gani wannan yana daga cikin albajijin Islam.
نعم.
Ka gani kamar a ce akwai huruf ai na ijaiya ko kaman a ba ta ja sha ha, ko ba gaba akwai alif lanjaye ha saɓe min jaye dal lallan haƙuri ra baguje alul lanjaye allikafa ya nu'ara aya ko kaga wannan da shine aka hada alphabet. To sai yayi faɗi maganganu da shi, ko kaman da fulatanci alif lanjaye alif lamu are habalo ya mim nunar ra alif lamu hasakeri hatongol bicikol daily ko. To kaga wannan sai Allah ya buga takara da wannan alphabet din, sai ya buga domin ya kure su, sai ya ce tsaha, sai ya shiru.
طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Wannan alqur'ani ba mu saukar maka ba don ka sha wahala, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
إلا تذكرة لمن يخشى.
Mun saukar da wannan alqur'ani liman ya kasha, wato don ka ji tsoron Allah.
تنزيلا ممن خلق الأرض
Wanda ya saukar da wannan alqur'ani shine wanda ya halicci ƙasa, in ji Allah.
والسماوات العلى.
Kuma shine ya halicci wato sama iya kallon ka, in ji Allah.
الرحمن على العرش استوى.
Wato shine ar-rahmaniya. Sarki Allah mai rahama wato yana kan al'arshinsa istawa, wanda ya daidaita.
له ما في السماوات وما في الأرض.
Allah madaukakin sarki ya ce wato daga nan saman duniya ka tafi wato sama, ka je sama ta ɗaya tafi shekara 500, daga sama ta ɗaya zuwa sama ta biyu tafi shekara 500, daga sama ta uku zuwa sama ta huɗu tafi shekara 500, da sama ta biyar zuwa sama ta shida tafi shekara 500, da sama ta shida zuwa tafiya sama ta bakwai tafiya shekara 500. In gada za ka samu shekara 3,500, ko ba ka ba ne? To daga sama ta bakwai zuwa Sidratul Muntaha shi ma kamar yadda aka fara daga sama ɗin nan haka ga Sidratul Muntaha ka je, sai ka je walbaril masjur, sai ka je shi ma kwatankwacin wannan tafiyan da kai daga ƙasa zuwa sama ne. Daga baril masjur sai ka je wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya, wanda suke ɗauke da fila na al'arshin Ubangiji, su mala'iku ne guda takwas suna riƙe da fila na Ubangiji, kuma a kogin yana saman duniya ne fa.
Yana sama saman duniya, a sama sama ta bakwai, Sidratul Muntaha, shine baharul masjud din a wurin yake. Ai shi yasa Iblis ya ce to tunda Allah yana da al'arshin shi akan ruwa, sai Iblis ya ce to ni ma tunda haka ne, ni ma zan yi al'arshi na akan teku. Sai je al'arshin sa, ma'ana sai je ya palace din shi akan teku. Shi yasa Turawa suke bincike suke ganin wato palace din Iblis yana Bermuda Triangle. Haka waɗansu suka ce. Duk da dai abun da ya faru zamanin Annabi Sulaiman dan Dauda, an tambaye wani aljanni baya zuwa assembly, an tambaye Ifritu min aljinni. Ifritu min aljinni ya zo ya gaya ma Annabi Sulaimana, ya ce Annabi Sulaimana, mu ka samu mu kula da aljannu, mu shugabancin aljannu, kuma ni na daga cikin manyan aljannu, amma akwai wani aljanni baya zuwa da wuri. Kullum in an zo an taru da safe za a faɗa ayyuka, za mu raba ayyuka, to aljannin baya zuwa, sai zo very late. Sai ya ce to amma Sulaimana, ka Annabi Sulaimana ka kira shi ka tambaye shi. Aka kira aljanni, sai ga aljanni ya zo. Sai Annabi Sulaimana ya ce to kai ina ka je, ina kake zuwa baka, in baka gaya mana ba za mu hukunta ka. Yana zazzara ido. Sai Annabi Sulaimana ya ce za mu maka azaba. To ka san Annabi Sulaimana in ya daka ma aljanni tsawa, wato aljanni ma sai ya ji kamar an coɗa mishi bulala sai ya ƙone. To sai Iblis aljanni sai ya tsorita. Sai aljanni ya ce ma Annabi Sulaimana, abun da yasa nake zuwa latti, ina zuwa fadan wato mai gida, wato ina zuwa fadan Iblis. Iblis fa jayayya da Allah, har nuna ma Allah hannu yake jayayya da Allah. Yace a ra'aita allazi
قال أرأيت الذي كرمت إلي.
Yace kaga wannan wanda ka fifita ni akan shi ɗin nan,
لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليل.
Inda zaka saurara mini Ubangiji sai na halakar da zuri'ansa, sai na halakar da zuri'ansa. Haka ya faɗa, ba komai. Sai Allah ya ce masa baka isa ba. Sai ya ce illa min ibadikal muklisina. In ka ga ban halakar da mutum ba sai bawanka tsarkakakke shine ba zan iya halakar da shi ba. Amma sai Allah ya tambaye shi to yaya za ka yi ka halakar da bayi da suke duniya? Sai faɗa.
ثم لآتينهم
Sai ya ce zan zo ma mutane ne
من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم
zan zo ta gabansu, zan zo ta bayansu, zan zo ta damansu, zan zo ta hagunsu. Shakirin. Ya ce sai ka samu daga cikin bayi kai ka lice su, kai ka musu ruwan sama, suke ci suke sha, ka ba su lafiya, ka ba su hankali, ka ba su kunne, ka ba su ji, ka ba su zuciya, ka ba su jin daɗi. Allah ya ce sai ka, Iblis ya ce sai ka samu ma ba sa gode maka. Kai Allah da ka musu wannan sai sun zama ma ba sa gode maka. Wala tajidu akasarahum shakirina. Allah bai damu ba. To sai Allah ya saurara ma Iblis har zuwa ranar tashin kiyama. To shine Iblis yana zaune akan wannan Atlant, wato akan Bermuda Triangle din yana zaune. An ce babu fadan da ya kai fadan Iblis tsaro a duniya, babu fadan da ya kai fadan Iblis defense tsaro a duniya, babu. To shine sai Iblis din, to sai wannan aljanin ya gaya ma Annabi Sulaimana, ya ce to kullum safe sai na je fadan Iblis, Iblis ya raba ayyuka, in na gama ji sannan sai in dawo sai in zo wannan fadan ka Annabi Sulaimana. To aka gano kenan a Iblis yana nan. Allah ya shaurara mishi, shi yasa annabawa ba su mishi komai ba, saboda alkawarin da Allah ya mishi ya shaurara mishi. Ina fata an gane. Don haka Iblis kowa ya zai kawo mishi atem, ba wanda isa ce ba za ka mishi atem ba. Amma dai an tallata muku cewa shi Iblis maƙiyinku ne, kuma maƙiyin babanku ne, kakan halitta, wato shine Annabi Adamu. Wanda yake kin babanka yana kinka, wanda yake kin wato yake kin ka yana kin babanka. To saboda haka maƙiyin baban halitta ne shine Annabi Adamu. To shi Iblis sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana zaune ka ji zabura daga zabura daga shaidan, ka nemi tsari.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ.
Ya ce in ka ji wani fisga da wani zabura daga cikin iblisai, wato ka ji zuciyarka yana riya maka wani abu, ka aikata zunubi, ka aikata sabo, ka saba mai, ki saba ma mai gida, ki yi kaza, ki ce kaza, sai Allah ya ce ki yi ne.
فاستعذ بالله.
Fasta'iz billah, wato ki nemi tsari da Allah, ki ce a'udhu, manzo Allah ya ce ka ce a'udhu billahi, ka yi tofi a gefen daman ka, ka ce a'udhu billahi, ka sake tofi, in bai daina ba ka sake a'udhu billahi, sai ka yi tofi. Shi Iblis saboda kada ya bar mu mu sakata, ana kiran sallah sai ya falla da gudu yana tusa.
An gama kiran sallah sai ya sake dawa. Shi Iblis wurin da za a yi aikin alkhairi yana zama a wurin, amma wurin da ake yana da zuriya, zuriyarsa kuma ga yadda zuriyarsa. Wasu sun ce Iblis din bai aihu ba, amma zuriyarsa shine wanda lokacin da aka hallakar da duniya gaba ɗaya, ana hallakar da duniya, da aka hallakar da duniya, to shi Iblis sai ya zama lokacin da Banu Jan suna duniya aka turo mala'iku su zo su kama. Kace me?
له ما في السماوات وما في الأرض.
Allah ya ce dukkan abin da ke cikin sama da ƙasa wato na Allah ne.
وما بينهما.
Wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, inji Allah.
وما تحت الثرى.
Kuma da dukkan abin da ke ƙarƙashin ƙasa, inji Allah.
وإن تجهر بالقول.
Allah ce in ka bayyana magananka mafi wato abin da yake bakin wato wa in tajhar bil qawli, in ka bayyana magananka wato a fili, inji Allah.
فإنه يعلم السر وأخفى.
Allah ya san abin da ka ɓoye a cikin zuciyarka, inji Allah.
الله لا إله إلا هو.
Allah ya ce babu abin bauta da gaskiya sai Allah.
له الأسماء الحسنى.
Allah yana da kyawawan sunaye wato guda 99, inda name wato name of Allah, wato Allahu Rahmanur Rahimu Ar-Rahimul Malikul Quddus Al-Quddus Salamul Mu'minu Al-Mu'minu Al-Muhaiminu Al-Azizu. Wannan sunayen Allah guda 99 ana roƙon Allah da shi. Malamai suka ce ƙofofin roƙon Allah yana nan da dama. An ce Allah yana karɓan addu'a wanda bai da lafiya, Allah yana karɓan addu'a wanda aka zalunce shi, Allah yana karɓan addu'a lokacin da ake yin ruwan sama, Allah yana karɓan addu'a lokacin da mutum yake kwance matsanancin rashin lafiya. Waɗansu malamai suka ce hatta matan da take naƙuda in ta yi addu'a ana karɓan addu'arta. Waɗansu kuma suka sake cewa da lokacin da mutum ya yi amfani da asma'ul husna, wannan kyawawan sunaye na Ubangiji, idan mutum ya yi addu'a Allah zai karɓi addu'arsa.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا
Ku kira Allah ko ku ce Ar-Rahman. Allah yana da kyawawan sunaye.
فله الأسماء الحسنى.
Su ne kyawawan sunaye guda 99.
ولا تجهر بصلاتك.
Kuma kar ka dinga bayyana wato cikin wato sallarka, addu'arka, kar ka dinga bayyanawa.
ولا تخافت بها.
Kada kuma ka dinga yi kaman waswasi, in ji Allah.
وابتغ بين ذلك سبيلا.
Wato ka riƙe shi wato tsaka-tsaka, in ji Allah. Wannan shine wato mutanen Makka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku daina bautan dodanni, ku daina bautan Hubal gumaka, ku daina bautan Lata, ku daina bautan Uzza. Da ya gaya musu haka sai aka zo sai ya ce musu a cikin Alkur'ani, sai ce wa awidu Allaha awidu Rahman, ku kira Allah ko ku kira Ar-Rahman. Sai suka ce a wamar Rahman, ka ce Allah ɗaya ne, to kuma yanzu ka ce mu kira Allah ko mu kira Ar-Rahman, to wane ne Allah? To ai kai ma yanzu allolin ka biyu ne. Sai Allah ya ce a'a,
قل ادعوا الرحمن.
sai ya ce Allah shine mai rahama,
علم القرآن.
shine ya sanar da ku wato Alqur'ani,
خلق الإنسان.
shine ya halicci ɗan adam wato, in ji Allah,
علمه البيان.
ya sanar da ɗan adam magana da zai yi.
الشمس والقمر بحسبان.
Ashamsu rana, wal Kamaru da wata ɗin nan, bi husban, wato suna tafiya akan falakin su. Akwai hanya da Allah ya shirya musu a sararin samaniya. Sararin samaniyan nan da kuka gani, hanya akwai hanyoyi da yawa. Hanyar sauti da za ka yi da ƙarfi da murya, akwai hanyar da zai bi. Sa'annan akwai hanya na wayoyi na taurarin ɗan adam, akwai hanyoyi hatta jirgin sama akwai hanya da ake bashi da control power, za a riƙa bashi ka tafi kafa 30,000, kafa kaza, wannan 33,000 kaza feet kaza kaza ana bayarwa. Sannan hanyoyinku na communicating wannan da kuke bi, duka hanyoyin da suke bi duka Allah ya tsara. Haka Allah kuma ya tsara a cikin wato a cikin dutse, a dutsuna da kuke gani, yadda kuka ga hannunmu suke da zanen nan, a dutsuna ma akwai layuyyuka, hanyoyi a cikin dutsuna. Allah ya tsara shi, ya ce a cikin dutse ma judadun dutse wa bidun wa humurun, Allah ya tsara a cikin wannan. Haka saman ku akwai. To aka Allah madaukakin sarki ya tsara. Allah shine da wannan hikima don ya nuna muku cewa cikakken ikonsa da ƙudurarsa.
والنجم والشجر يسجدان.
Wannan da kuma wato annajam wa shajar da kuma bishiyoyi Yasjudan lirrahmani, dukkaninsu suna ma Allah wato sarki mai rahama, suna masu sujada. Kenan ku ana so ku dinga yin ruku'u, wato kuna yin sujada. Wato Allah yana son mutane masu yin ruku'u da masu yin sujada. Duk wanda yake yin ruku'u yake yin sujada, waɗannan wuraren da suke taɓa ƙasa, waɗannan wuraren da suke sujada, ba sa wuta baya taɓa su, wuta baya taɓa su. Don haka wurare gujin da kuke sujada, da goshi da hannu da gwiwa, wannan wasu suka ce a'a wuraren alwala. Malamai suka ce idan kiyama ya tsaya duka wannan wurin a farfajiyar dandazon taron dandazon mutanen kiyama, to wannan wuraren zai dinga haske. Manzon Allah ya ce kamar yadda doki mai lam'a, mai wato mai fari da baki, fari fari da baki, fari da baki, in ya shiga cikin dawaki, komai yawan dawakin zaka je ka yi ƙoƙari ka tsamo shi. Ya ce haka al'ummata, wato wuraren da suke sallah, wuraren da suke alwala, duk wurin zai zama yana haske. Daga nan a cikin dandazon tashin kiyama, manzon Allah kawai sai ka ga mutanensa duk ya tsame mutanensa. Akwai mutane da su ce manzon Allah mun bi ka, mu jama'an ka ne. Manzon Allah ya ce a'a. Allah ya ce ai baya, sun canja ba su yi ba, sun canja ba su yi ba. Ka ce mata ta kyautata ma mijinta, ta sa mijinta ya farin ciki, ta sa mijinta ya ji daɗi, sun zo sun canja, sun ce miji wawa ne, ba za su kyauta ma miji ba, sun ce ba abin da za su yi su ma miji kaza, sun kawo ɗansu dokokinsu sun yi. Sai manzo Allah ce to kar ku matso kusa da ni, ku ba mutane na ba ne. Sai a kora su wutar jahannama. Mala'iku ba za su bari ba, mala'iku ba a ba su bribe. Ba da gidan duniya ma za a ce ka san wane dan wane ne, akwai alfarma. Wannan mala'iku ba ruwansu, ba sa cin tuwo, balantana ka je za ka kawo musu katon katon ɗin taliya, ba ruwansu. Ba sa cin, ba sa shan suga, balantana ka je za ka kawo musu shuga, ba ruwansu. Ba sa kashe kuɗi, ba sa zuwa wata kasuwan duniya ko wani plaza ko wani mall, shopping mall, ba sa zuwa. Kun gane? Su mala'iku ba inda suke zuwa, me suke yi? Tasbihi kawai. Abincinsu shine subhanallah walhamdulillah. Balle ka ce zaka je ka gamu da su a wurin, balle ka je ka ce a wallahi in naje masallaci zan musu kirki, ai mala'ikun nan zan musu kirki. Babu, ba inda zaka haɗu da su. Kawai in kin je baki kyautata min mijinki ba, su lakaɗa miki duka. Wa take so mala'iku su mata duka? Ba kwa so? In ba kwa so to ku kyautata ma mazajen ku. In mijinku ya yarda da ku aljanna kun samu. Allah ya ba mu aljanna.
آمين.
Allah ya bani aljanna. Allah ya ba mu aljanna.
آمين.
Kace me?
والسماء رفعها ووضع الميزان.
Wa sama, Allah ya ce mu muka ɗaukaka sama, rafa'aha wal mizan, wato muka ɗaukaka saman wato da sikeli, sannan muka auna, aka yi measurement saman wato da plumb irin na Ubangiji. Ba za ka ga wani wuri ya ɗan karkace ba, ba za ka ga wani wuri ya karkace ba. A'a, sanda aka yi gwada shi ya zama daidai, ya zauna akan measurement, ya zauna daidai, kamar yadda birkila idan ya ɗaura block zai ɗauko plumb ya gwada block nan bai karkace ba. To haka nan Ubangiji ya daidaita saman ɗin. Wasama'a rafa'aha wa wada'a wa wada al-mizan, sai muka sanya sikeli in ji Allah.
ووضع الميزان.
Yanzu in kana kallon sama za ka ga saman kamar yana sauka, idan ka je can gaba kuma sai ka ga saman yana na a samansa. Ina fata an gane. To saboda haka Ubangiji ne ya wannan. Sai kuma ya ce me?
ألا تطغوا في الميزان.
Allah ya ce Ar-Rahman shi ya ce Allah ta zanga fil mizan, wato kar ku yi shishigi cikin sikeli wanda kuke amfani, ko na nama ko na mai ko na auduga ko na gyada. Sikeli duk inda ake sikeli, ko gram na gold sikeli ne, ko abin nan wanda ake gwada azurfa, wato azurfa shi ma duka sikeli ne. Allah ya ce kar ku yi shishigi, kar ku rage, ku bar shi inda yake daidai. Allah haka yake daidai.
وأقيموا الوزن بالقسط.
Allah ya ce wa aqimul wazna, ku cika wato waqimul wazna bil qisti, sannan ku cika wato ma'auni da kuke aunawa. Idan ke yar kasuwa ne ku cika, idan kai dan kasuwa ne ka cika, kar ku dandaka gindin gwangwami, kar ku zo kuna hada. Zamanin Sayyidina Umar, wata mata ita ce sarkin kasuwa, ta zo tana yawo a kasuwa, ta ga wani mutum ya hada nono, ya ƙara ma wata nono ruwa. Sayyidina matan nan ta zo ta ce ma mutumin, sai dai ka ɗauki wannan nonon ka koma da shi ku je ku sha kayanku, amma ba a isa a sayar a wannan kasuwa ba, wannan kasuwa ba a sai da kayan zalunci. Sayyidina mutumin ne zai mata rashin kunya, hayya hayya hayya. Sai Sayyidina Umar ya ji labari. Sayyidina Umar ya zo ya ce to a matsayin ki na sarkin kasuwa, Wani hukunci kika yanke masa? Ta ce ni na yanke mishi hukunci, ni dai abin da na ce mishi, wannan nonon ba za a sayar a wannan kasuwa tun da an riga an ƙara mata ruwa. Me yasa bai sai da nonon a inda take ba? Ya mai da nonon nan ya je ya yi amfani da shi shi da kanshi, amma dai ba za a sayar a kasuwan nan ba. Sai ce ba don kin yanke wannan hukunci ba, da ni ne sai na haɗa mishi da bulala, sai na mishi hukunci, sai na mishi uquba. Ka gani, a gidan duniya an yi ta da adalci. Saboda haka addinin musulunci bai yarda da zalunci ba, addinin musulunci bai yarda da wato wururu ba. Shi yasa aka gina addinin musulunci akan haka. Sai manzon Allah ya ce wannan shine Ar-Rahman din. Saboda haka ba wai kun na ce ku kira Allah ko ku kira Ar-Rahman ku ce Allah guda biyu ne, a'a, Allah guda ɗaya ne, duka shine. Sai kuma ya ce me?
ولا تخسروا الميزان.
A'a, ba wannan.
الله لا إله إلا هو
Allahu shine Allah, la ilaha illa huwa, babu abin bauta da gaskiya sai dai shi.
له الأسماء الحسنى.
Allah ya ce ba wato Allah yana da kyawawan sunaye guda 99.
وهل أتاك حديث موسى
Allah ya ce to bari mu baka labarin annabi, shin labarin Musa ya zo maka?
إذ رأى نارا
Ai annabi Musa ya hangi wuta,
فقال لأهله
wato sai ya ce ma iyalinsa,
امكثوا إني آنست نارا
ki zauna a nan, ni na hangi wuta,
لعلي آتيكم منها بقبس
zan yi in je wajen wutan nan in zo miki da bakin garwashin wuta mu ji ɗumi,
أو أجد على النار هدى.
huda, ko kuma na je wajen wutan nan wato in samu shiriya a nuna mini hanya. Wane ne annabi Musa? Suka ce Musa Ibnu Imrana, Ibnu Kahat, Ibnu Kahat, Ibnu Lawi, Ibnu Yaqub, Ibnu Ishaq, Ibnu Ibrahim Khalilullah. Wannan shine nasaban annabi Musa dan Imrana. Kun gane ko? A wannan ruwaya, ruwayar Ibnu Kasir ya ce ga abin da ya faɗa, ya ce Musa ibnu Imrana, Ibnu Kahat, Ibnu Azar, Ibnu Lawi. Shi Ibnu Kasir ya ƙara Ibnu Azar. Kun gane ko? Ibnu Azar, sai ce Ibnu Lawi, Ibnu Yaqub, Ibnu Ishaq, Ibnu Ibrahim Khalilullah.
نعم.
Haka wannan shine annabi Musa. In an tambaye ka nasabarsa, ashe annabi Musa wato kaga jika ne ga annabi Yaqub, domin Lawi ɗan annabi Yaquba ne, wan annabi Yusuf ko? To kuma shi kaga inda nasaban ya dire daga Lawi. Ina fata kuna gane karatun. To shine annabi Musa. Ran nan yana zaune, bayan mun gaya muku tarihi a wani wuri, tun da ƙur'ani an ce idan kana suratul Baqara akwai labarin annabi Musa. Labarin annabi Musa shine labari akan shanu, wani bai aihu ba, sai je ya ɗauko wato ya ɗauko ɗan yansa, wato kamar babba yake gare shi. Ya ce tun da ban aihu ba, ka zo ka taya ni mu gudanar da arziki, tunda sai ka taya ni. Da ya ɗauko yana gudanar da arziki, sai wani ya zuga shi, ka sa akwai shaidanu, sai ya ce masa kai kana nan kana ma wannan kiwon arziki, ai wannan in ya mutu fa baka da wani abu, don haka kawai ka san yadda za ka yi kai maka ɗiba rabonka. Sai ya ce a'a, ni ya ɗauko ni ina ci ina sha, wannan ma na gode. Sai ce ai abin da zan gaya maka, mu kashe shi, idan muka kashe shi duke na sai mu raba, wa ya sani mu da kai muka yi shawarar nan. Ya ce ni ina tsoro. Ya ce ba komai. Ya ce ka bari da dare idan ya yi yana bacci mu su ɗaɗo, tun da mu 'yan gidan ne, mu je mu same shi, sai mun tabbatar yana bacci yana gwarti, mu je mu danne shi. In muka danne shi yana wutsul har ya mutu, idan ya mutu sai mu jawo gawan, sai mu zo mu aje gawan a bakin ƙofar makwabta. Kar mu aje a ƙofar gidanmu, mu aje a ƙofar makwabta. In mun aje a ƙofar makwabta, in gari ya waye kar mu zo wajen da wuri. Ana wani yana zuwa in ya ga gawan, alhaji wane ne, a alhaji wane gashi nan ya mutu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yace to in mun zo sai mu sa idon mu yayi ja, sai mu murtake, mu yi kaman mu yi pretending, mu yi kaman mu san abin da ya faru ba. Haba, suka je suka danna wannan mai attajiri suka kashe shi. Da suka kashe shi, bayan ya mutu suka ɗauko gawar suka aje a ƙofar gida.
Na makwabta. Kaga sun haɗa faɗa ko? Sun haɗa scandal. Kuma attajirin mai taimako ne, yana da taimakon mutane, kowa yana ba ma wannan, yana ba ma wannan. To kaga masoya zai samu masoya da yawa. In dai kana da kuɗi kana kyauta, to zaka samu masoya. Ba a so mutum ya zama yana da kuɗi yana rowa. Duk kuɗin da Allah ya baka, Allah ya baka ne ya ce na baka wakili ne na kuɗi domin na ga ya za ka yi da kuɗin. Wakilci na baka, ba wai na rasa wanda zan bawa ba, akwai mutane da yawa da zan basu, amma ina so in gwada ka ne in gani da na baka ka gode mini, ka raba ma mutane, ka watsa ma mutane, ka kyautata ma mutane, ka ba ma marayu, ka ba ma fakirai, ka ba ma miskinai, ka ba ma matalauta, ka ba ma almuqata fi sibri, ka ba ma ainihin wato gajiyayyu, ka ba ma mabukata, ka ba ma makafi, ka ba ma guragu, ka ba ma waɗanda suke da neman taimako yayin da suke neman taimako, ka ba ma masu naƙuda, ka ba ma masu haihuwa, ka ba ma masu aure. Allah ya baka dukiya ne domin ya gwada wannan. Saboda haka sai rikici ya balle, suka je suka ɗauko makamai, wallahi sai dai a daku, kamar ba su ba, sai dai a daku, sai dai a yi wallahi an kashe mana ɗan uwa, mu ba za mu yadda ba. Rikici ya harɗe. Sai wani tsoho sai ya ce a'a, tunda Annabi Musa yana da rai, me zai hana mu je mu same shi, mu gaya masa mana ya je ya tambayi Allah, Allah ya gaya mana waye kashe. Amma mu zo mu yi yaƙin nan ba mu san komai ba, gagawa na kwance. Sai masu mutanen gari da sarakuna suka ce to ba za a binne gawan nan ba sai an yi bincike. Aka bar gawa na nan yana kwance. Saboda haka shikenan sai aka tashi aka je aka samu Musa, Annabi Musa. Aka je Musa ya ce na'am, ka roƙa mana Allah ya gaya mana, tunda kai kana magana da Allah, kawai muna so mu ji nan kawai muhalli shahid, ka gaya mana, ka roƙa mana Allah, Allah ya ce wane ne ya kashe shi, kawai muke so. Aka je mutane, dandazon mutane, aka roƙe shi, Musa ka roƙa mana Allah ya gaya mana wanda ya kashe wannan. Sai Annabi Musa ya magana, me ya ce?
وإذ قال موسى لقومه
Allah ya ce ambata musu wani lokacin da Musa ɗan Imrana ya ce ma mutanensa,
إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة.
Allah ya ce a gaya muku tunda kun kashe, an kashe wannan mutumin, kuna so ku gane wanda ya kashe wannan mutumi, Allah ya ce an gaya muku ku yanka sa kawai, in kuka yanka sa to za a gaya muku wanda ya kashe shi.
قالوا أتتخذنا هزوا.
Sai suka ce ma Annabi Musa a tattake zuna huza, kawai don mun tambaye ka ka roƙa Allah, ka yi magana da Allah, amma ka zo ka saka mana wani sharadi ka ce mana wasu an yanka sa, yanzu ka riƙe mu a tattake zuna huzuwa, za ka riƙe mu abun wato masu tsafi ne ko masu bori, za ka riƙe mu har da za ka ce mana wasu mun yi yanka.
قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Jahilin. Ya ce a'udhu billahi an akuna min aljahilin, ina neman tsari ga sarki Allah mai rahama da in zama daga cikin mutane jahilai, in umurce ku ku je ku aikata abin da Allah baya so. A'udhu billahi, ni kan ba halina ba ne, a'udhu billahi, ba zan yi wannan aikin ba. Sai Annabi Musa ya shiru ya rabu da su. Suka rasa yadda za su yi, suna so dai a gaya musu, kuma an gaya musu su yanka sa ba su yanka ba. To wannan shine Annabi Musa, labarin shi a Bakara. Kun gane ko? Akwai labarin shi a cikin Alkur'ani, akwai a Arafi. A Arafi ma akwai labarin shi. In ka zo a Arafi akwai labarin shi. In ka zo suratul Hudu akwai labarin shi. Idan ka zo a suratul Isra'i akwai labarin shi. Maryama akwai labarin shi. Idan ka zo surar Alqur'ani suratul Taha akwai labarin shi, inda muke ciki kenan. Kun gane? Har mu je na gaba. An ce
وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك.
Wannan kuma na suratul A'raf ne. Shi an rama yana so sai mun wasa ƙwaƙwalwa a wajen. Ni na gaji Allah rama. Ka bar ni kawai. To Allah madaukakin sarki ya faɗa labarin Annabi Musa a cikin Alƙur'ani cikin surori 114 ɗin nan, ya faɗa labarin shi har sai wa fir'auna zil autad, har a wajen aka zo aka tsaya. Tun da ya fara labarin shi a taba nan, babu ba annabin da ake yi labarin shi yake da yawa a cikin Alƙur'ani kamar Annabi Musa. Babu annabi. Kun gane ko? To in dai tarihi ne, ba wanda tarihin shi fi yawa kisoshin shi. To an ce Annabi Musa a wannan daidai suran da muke ciki kenan. Annabi Musa yana rayuwa a gidan Fir'auna. Amma in kuna so ku samu wannan labari, ni na gaji ne. A wannan daidai wannan gaba da za a yi, in kuna so ku samu labarin a suratul Qasasi ne. Amma in Allah ramma kana so, murya na dishe. Idan kana so ka ɗan ɗauko faifayin su ɗan ji shi brief kaɗan, kace wai me?
فلما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما.
To mu je mu ji.
وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها.
To gashi nan. Wannan shine
وجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه. فوكزه موسى فقضى عليه.
Bari in ba su labarin brief. Wannan a suratul qasas in kana so zaka samu labarin abin da ya faru. Muka zo gaban shine daidai jeri da wannan aya, domin an ce izra'a naran faqala li ahlihim qusu inni anastu naran. To sai ka ɗauko wancan labari in ka hada shine labari in kana so ka ji labari. An ce wata rana Annabi Musa yana gidan Fir'auna, yana rayuwa a cikin gidan, yake hawan doki, yake sha, yake komai. So sai fito waqtil qailul. Waqtil qailula shine idan mutum duk matan da ta yi bacci kafin azahar ko bayan azahar, to lada za a rubuta mata. Haka wannan baccin manzon Allah yana yin wannan baccin, ina fata an gane. To waqtil qailul shine waɗansu malamai suka yi saɓani, wasu suka ce kafin azahar ko bayan azahar, ina fata an gane. Amma wasu malamai sun ba da tarihi sun ce gab da mangariba, wato baccin mangariba wai baccin shaidan ne. Kuna baccin mangariba ko? A'a, a manzon Allah ya ce gab da mangariba ku kama 'ya'yanku duk ku sa su a ɗaki, ana sake ana kukunci aljannu za su fita neman abinci, za su tafi harkoki.
Sallallahu alaihi wasallam.
To lokacin da gab da mangariba an kuka bar 'ya'yanku in suka yi karo da su, to daga nan za su make yaro ko wani abu zai same shi. To she manzon Allah ya ce gab da mangariba ku ɓoye 'ya'yanku a ɗaki, kar waɗansu zauna a bakin ƙofa, kar waɗansu zauna makwancin raƙumi, kar waɗansu su zauna a wajen zubar da wajen mahauta, kar waɗansu su yi kaza. Manzon Allah ya zana abubuwan, ya ce to in an gama bayan mangariba in ya wuce an yi sallar isha'i, to ku sake 'ya'yanku zo su yi wasa, masu langa, masu kokawa, masu wasa, masu duk abin da za ku yi wasa su yi wasa, lokacin aljannu sun yi balas. Ina fata an gane. Allah ya kare mu.
Amin.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yake bashi labari, Annabi Musa ya fito waqtil qailul, ana bacci irin baccin ranan nan, yana yawo a cikin Madina, a cikin Madayana, a cikin wato ƙasan wato Misra, yana yawo, yana yawo, yana yawo na shan iska. Sai domin anguwan daban ne, Bani Isra'ila daban, anguwan Kibdawa daban. Yana yawo sai ya ga wani bafajin gidan Fir'auna, wato ya ɗauko kaya ya gaji. Da ya ɗauko kaya ya gaji sai ya aje kayan. Da ya ga Bani Isra'ila yana zuwa, ce kai zo. Ya ce shi Bani Isra'ila ya zo ya ɗauka cewa ya taimake shi ne ya ɗora mishi kayan. Da ya zo kawai sai ya ce kai ɗauka kayan nan. Ya ce a ina da wani inda zan je, ni ma ina da aikin da zan yi, ka yi haƙuri mana. Ya ce a ɗauka. Zai yi magana ya wawanka mishi mari, ya riƙe shi rigarsa suka fara kokowa katar katar katar. Annabi Musa yana zuwa sai ya gani kusa annaba ba sa barin zalunci. Ya ce a sake shi, sake shi, yaya sake shi, sake shi, ya shiga tsaka. Sai Annabi Musa ya tambaya me ya faru ne? Sai wannan ya ce kaji kaza. To yanzu ku a hukuncin ku kaga ai Bani Isra'ila shine yake da gaskiya. Sai Annabi Musa ya ce to kai ya zaka yi kamishi haka? Sai ya ce wai kai Musa, kai kana so ka ce zaka goyi bayan wannan ne? Ka goyi bayan shi? Na gane kaza kaza, irin yana cajin nan. Sai Annabi Musa sai an ce ya ingaje shi, wasu suka ce ya mishi dundu ne. Fawa kazahu Musa, Annabi Musa an ce ya mishi dundu ne.
ودخل المدينة.
Faqada, ya kaji an rama faqada alaihim, wato sai yana dundunsa sai mutumin ne ya faɗi ya fara makyarkyata sai ya mutu. Sai Annabi Musa ya ce masa kaga ni na zo raba faɗa ne, ba intentionally ne wannan, ba da ganganci ne ba, amma yanzu wannan dan bafajin gidan Fir'auna, kuma Fir'auna kashe mutum a wajen shi ba abu mai wahala ba ne, don in aka gane wannan za a kashe ka kai, ni ma da nake gidan za a ɗauki mataki a kaina. Don haka abin da nake so da kai, kai hanyar da za ka bi, ka bi nan ka bi. Annabi Musa suka gudu, yana ta roƙon Allah, Allah ni fa ba da gangan na kashe shi ba, Allah ka sani. Shi yasa a addinin musulunci laifi ne ki je ki shaɗa mara za ki faɗa da kishiyanki. Idan kika je kina marinta, idan tana da ƙaran kwana sai ta mutu. Tana mutuwa ba abin da zai hana ba a ɗaure ki a prisoner ba. Za a je a ce kin kashe ta. Su alƙalanci, a littafin alƙalanci ana duba inda ka doke mutum. Idan ka doke mutum a ƙafa, in ya mutu za a ce a tsautsayi ne. Amma ka doke mutum a ciki, ko ka doke mutum a kai, ko ka doke mutum a ƙirji, ka doke shi wajen makasa ne. Ina fata an gane. Saboda haka ku yi hatara da faɗa da kishiyoyi.
Akwai matan da za ta yi fada da kishiya, kaga wata ta ɗauko sanda, wata ta ɗauko adda, wata kaga ta ɗauko itace da wuta. Haba rashin imani! Dabbobi ma ba a yadda a ƙona su da wuta ba, balle ɗan adam, human being, ka ɗauko wuta wula kaga ta maka. Wannan ba kyau. Akwai matan da saboda kishi, idan ya mata kishi, ba ta ƙi ba da mai gidan da kishiyoyinta da yaranta duk gidan ya kama da wuta. Wannan wani irin rashin imani ne, ya ku mutanen Najeriya, ya ku matan musulmai? Wannan ba mummunan, wannan ba al'ada ba ne mai kyau, mummunan al'ada ne. Kuma wannan ɗabi'a kun yi smuggling nashi, amma ba a addinin musulunci ba ne. It's a prohibited, ma'ana ƙirƙiro shi kuka yi kuka sama addini, amma ba addini ba ne. An ce ɗan kuka shi ke jama uwarsa harbi. An ce wanda ba musulmi ba wato ba zai yi wannan aikin ba. Kai musulmi ya za ka kai irin wannan aiki? Ko a addini wanda ba musulmi ba ba za su yi irin wannan aiki ba. Saboda haka muna roƙon Allah ya sa babu irin waɗannan mata masu tsananin kishi a cikin mutane ko a cikin mata 'yan uwansu.
Amin.
Kishi a addini ba laifi ba ne, amma abin da addini yake so, ki duba mai gidanki ya fi so. Ya fi son miyan ganye, sai ki je ki koyi miyan ganye, ki tambaye. In baki iya ba, ki je ki samu 'yan catering wanda suka karanta yaya ake miyan ganye wanda ake yi. A'a, mijinki ya fi son miyan kuka, to ki je ki samu dattabai, yaya ake miyan kuka da naman rago, ki tambaya. A'a, yaya miyan stew yake so, ki je ki tambaye wanda suka iya miyan stew, yaya tumatur din yayi tsami ne ko kuma a sa masa barkono, a sa attarugu ya yawa, ko a sa masa yar mai yango mai zafi sosai, ya sha yana jin zafi, yana yi kamar yana shan tomtom, ya ji zafi, ulcer ya tashi. Duk ki ta tambaya. In mai gida baya son pepper, sai ki dan nika pepper din ki aje a gefe, shi da kanshi ya barbada. In mai gida baya son manda ya yawa, kar ki saka, ki aje a gefe, in yana so ya kara da kanshi. Idan kuma ke kina da fasaha sosai da tunani, ki zo ki ɗanɗana miyan da yake ci. In ya ɗanɗana, daga nan za ki riƙa ganewa, tun da kiyastawa ne. Malaman fuqaha sun baki dama da Ramadana don kin sa gishiri ko sun kin saka siga, babu laifi, sun yadda ki ɗanɗana ki tufar domin ki gane, don mai gida ya aika da kansa yana godiya, yana murna, yana jin daɗi, baki dumbula mishi gishiri a cikin girki ba. Malaman fuqaha, shari'ar musulunci ta baki dama ki haɗe, wato laifi ne, amma ki tufar, wato suka ce babu laifi in ta kama dole. Duk da waɗansu suna ganin makarufi ne, amma za ki iya ɗanɗanawa, shari'ar musulunci bata hana ba. Shari'ar musulunci bata hana ba a Ramadana kana iya fesa turare. Shari'ar musulunci bata hana ba a Ramadana kana iya goge bakinka da aswaki. Shari'ar musulunci bata hana ba da Ramadana idan akwai makilin da brush za ka iya yi, amma kar ka haɗe komai a ciki, ka tofar da shi kamar kurkure baki. Shari'ar musulunci bata hana ba za ka je ka yi niƙan gari. Shari'ar musulunci bata hana ba. Shari'ar musulunci idan kai mason ne, za ka je ka yi mixing ɗin siminti na ƙura na taɓawa, babu laifi. Ba shari'ar musulunci bata hana ba. A shari'ar musulunci bata hana ba ka shafa mai mai kamshi a jikinka. Shari'ar musulunci bata hana ba a yi maka kitso. Shari'ar musulunci bata hana ba idan ta kama ba yadda za a yi, magani ne ba yadda ka sha ba. Wasu suna ganin ma kamar su Ibn Baz, suna ganin ma idan allura ne ta kama dole za a iya maka allura, babu laifi. Kun gane ko? Suka ce ai ba ta baki ba ne. Wasu suna ganin ma har da drip za a iya saka maka, tunda ba abu ne wanda ka sha daga bakinka ba ko ka sha daga cikin hanci. Amma waɗansu suna ganin ai abinci ne a ciki, saboda haka suna ganin akwai side effect a ciki, wato a cikin shari'ar musulunci bai halatta a yi ba, ka aji azumin, tunda Allah ya ce, sun buga misali da faman kana minkum maridan, tunda bai da lafiya ya aje. Ina ba ta an gane. Akwai masu sana'a na kamun kifi, masunta wanda za su lume a cikin ruwa, suka ce shari'ar musulunci ta ba su dama tunda sana'ansu ne, idan ba su je sun yi kamun kifin nan ba, bayan da za su samu kuɗin da za su ciyar da iyalansu, shari'ar musulunci ta ba su dama su yi nitso, amma kada su je su sha ruwa. Sai dai addinin musulunci ya ce kunne akwai ƙofofi guda bakwai a jikin ɗan adam. Ƙofofi guda nawa? Akwai ƙofofi guda bakwai a jikin ɗan adam. Wannan ƙofofi guda bakwai, suka ce haka sama yana da ƙofofi guda bakwai, haka ɗan adam yana da ƙofofi guda bakwai. Safa da Marwa, wato akwai Safa da Marwa bakwai, sa'an nan akwai ɗawafi bakwai, Suratul Fatiha aya bakwai. Walaqad atainaka sab'an min al-masani wal Qur'an al-azim.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
Mun baka abin da ake maimaita shi ba a gajiya, suna suka ce suratul Fatiha.
Ana maimaita shi ba a gajiya. To malamai sun yi tattauna wajen game da suratul Fatiha, idan da bismillah suka ce ya zama aya, wato aya bakwai. Wasu suka ce idan babu bismillah ga masu kira'a. Wannan dai in kun je kun shiga za ku je ku ji ahlul Qur'an za su faɗe muku inda ake yi. Ni dai ina muku magana ne akan cewa lalle dan adam yana da ƙofofi guda bakwai, ƙofofi guda bakwai. Walaqad khalaqnal insana.
ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسانا العظام لهما ثم أنشأناه خلقا آخر وتبارك الله أحسن الخالقين.
Tabarakallah.
ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق.
Allah ya ce hakika mun yi halitta a saman burbushinku wato hanya guda bakwai ko ƙofofi guda bakwai.
وما كنا عن الخلق غافلين.
Shine malamai sai suka irga, suka ce na farko ƙofofi guda bakwai da yake saman kan jikin ɗan adam, sai suka ce na farko akwai fammi.
نعم.
Alfammi shine baki ko? Sai al'anfi nawa?
Biyu, uku, huɗu,
Al'ainu nawa? Al'uzunu nawa? Asadari nawa? Alfarji wa dubur.
shida, bakwai.
Guda bakwai. Suka ce ƙofofi guda bakwai a jikin ɗan adam. Wannan haka ƙofofi da aka yi sama bakwai, ƙasa bakwai. Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mislahunna. Sama ma bakwai, ƙasa ma bakwai. Ina fata an gane. Shi yasa malaman scientist wanda suke gani suka cewa wato ai akwai Veno a suna su da suka yi nine planets suka sa ko ba gaba suka yi akwai mu muna bari da sai mun zo wurin za mu yi misali. To a taƙaice dai abin da ake so a gaya muku, Allah maɗaukakin sarki shine ya yi halitti ya tura Annabi Musa. Annabi Musa da ya yi wannan sai roƙi Allah, Allah ya yafe mishi. Allah ya ce kuma na yafe mishi. To da ya yafe mishi ya tafi Madayana. Fir'auna yana neman sa wanted. Wani mutum ya zo ya gaya masa innal mala'a yatamiruna bika liyaqtuluka, ma sarakuna suna shawara akan ka za su kace ka, faqruj, ka fita, inni laka minan nasi, ni ina maka nasiya. Annabi Musa ya tarakkab yana mai sanda, ka'iban yana mai ɓoyewa. Ya zo zai fita garin boundary na ƙasar Misira, ya ga hanyoyi guda biyu, sai mala'ika Jibril ya sauko ya ce ka zaɓi hanya. Ya ga ɗayan hanya akwai ƙaya, ɗaya hanyar ba komai. Sai Jibril ya ce bi hanya mai ƙaya. A hanya mai ƙaya alama mutanen da wato akwai wato signboard ne, wato alaman ƙaya, in an bi hanya akwai dabbobi suna kashe mutum. Sai Allah ya ce bi na dabbobin, za mu tsare ka, ba abin da zai same ka. In ka bi wanda hanya yake free za su bi hanyar. Masu bin Annabi Musa da suka zo sai suka ga hanyar ya rabu biyu, sai suka ce to ka san wannan akwai kaya, alaman ba a bi, ba zai dai bi ba, zai bi wanda ake bi ne, mu bi wannan. Sai suka ki bin wannan. Kaga Annabi Musa daga nan sai ya tsira. Annabi Musa yana zargan ganye yana ci har ya je ƙasar Madayana. Shine da ya je Madayana ya je yayi kiwo, ya samu wani dattijo. Dattijon nan ya ce masa hukunci na a nan garin ina so zan yi, za ka mini kiwo, amma hukuncin kiwon zan baka wato sadakin shine wato ka mini shekara 9 ko shekara ko 8. Fa in atmamta fa min indi, in ka cika ya kai shekara 10, wannan bonus kai daga gare ka ne.
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي.
Ya ce ina son aura maka wato cikin ‘ya'yana wato guda biyu, ina son baka ‘ya ɗaya daga cikin ‘yata.
هاتين على أن تأجرني 8 حجج.
Wato ina so ka mini kiwo wato shekara wato 8.
فإن أتممت 10 فمن عندك.
In ka wuce shekara 8 ka je shekara 10, wannan daga gare ka ne.
وما أريد أن أشك عليك.
Ba na nufin wato tsananta maka, shi yasa na yi maka. Wato malamai shine suka gano a nan, malaman fuqaha, ana iya ba da sadaki da agogo ko mata. In ba da bayanin nan domin ku duka mata, akwai matasa ko ba gaba ne, akwai zawarawa, kada a zuwa ce za ba ma wata bazawara sadakin agogo ta ce bata yadda ba. Ana iya ba da sadakin aure da agogo, ana iya ba da sadakin aure da kwalban turare a ciki, ana iya ba da sadaki da nagge, ana iya ba da sadaki da rago, ana iya ba da sadaki da raƙumi, ana iya ba da sadaki da gida, ana iya ba da sadaki da mota, ana iya ba da kuɗi sadaki da raw cash. Akwai auren bashi ma. Amma wallahi irin zamanin mun nan ba ke samu miji na gari ba, da sadakin ma ya aka kare cash, Ballantana da auren bashi, wani ma in ya ci bashi matarsa baya biya, in ta matsa masa gaba, ko ba ga ba ne? To bari in gaya muku, bari in feɗe bayanin ku ji. Idan ka ɗauki agogo, akwai agogon 100,000, sadaki ba ana ba da 20,000 ba ma, 30,000, 50,000 ba. To in ka ɗauki agogon 100,000 ka bayar, in ta ga dama sai ta je ta sayar, ko ba ka ba ne? In ka ɗauko gida ka bata, in ta ga dama ta sai da gidan, nata ne halak malak, ta ci balangu, ta ci tsire, duk abin da take so ta yi da kuɗin, ko ba ka ba ne? Ana ba da sadaki da sisin gold, ana ba da sadaki wato da dabba ko shanu ko raƙumi ko rago. Akwai ragon da za a iya sai da shi 100,000 idan yake wata.
Sosai.
To kaga wanda za a ba da 50,000 mai 100,000 ka ayyafi, ko ba ka ba ne? To da irin sauran wannan misalai. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce masa Sayyidina Ali, ka je ka kawo sadakin auren Nana Fadima. Yana son Nana Fadima, kullum yana so ya gaya ma manzon Allah ina son Nana Fadima, kuma a gidan yake. Amma kunya da kwarjinin manzon Allah, sai ya zo zai gaya ma manzon Allah, sai kwarjini ya cika shi, sai ya kasa gaya ma manzon Allah. Rannan ya zo zai gaya ma manzon Allah, sai ya ga manzon Allah yana zai kalle shi, za su haɗa ido, sai ya kau da kai. Sai manzon Allah ya ce kamar zuciyarka akwai abin da kake so ka faɗa? Ya ce akwai. Sai ce hala ko kana so ka nemi auren Fadima? Sai ce ƙwarai manzon Allah haka ne.
Sallallahu
Sai ya ce masa to ka je ka kawo sadaki. Sai ya ce ai ban da komai. Ya ce ka je ka nemo sadaki. Sai jina Ali faskaren itace yake yi. Ya ce ka je ka nemo sadaki. Sai jina Ali ya je ya ɗauko sulkensa, wato manzon Allah ya bashi wato bulletproof, wato irin na yaƙi, manzon Allah ya bashi kyauta. Sai ya je ɗauki wannan sulke, ya je kasuwa, ya je ya nemi wanda zai saya, sai ya je ya sa ta a kasuwa. Sayyidina Usman shi ya saye ta. Da aka yi auren, Sayyidina Usman ya bashi gift, mari gift, ya bashi, ya mayar mishi a matsayin kyauta. To da ya kawo kuɗin wannan sulke ɗin, sai aka raba kuɗin kashi biyu. Kashi ɗaya aka sayi kayan walima, su abun yanka akuya, kamar da kan za a haɗa kayan walima kun sani dai, su gurasa, su fulawa, su menene, su drinks, su menene, su mai kuɗin kashi ɗaya. Kashi ɗaya kuma aka saya mata kaya na Nana, wato Nana Fadima, aka saya mata kaya da shi. Shine aka ɗauke ta aka kai ta gidan Sayyidina Ali. Haka ake so ku saurara ku ji tausayi. Kuma Nana Fadima ita ne in Sayyidina Ali ya dawo, duk da ku duba martabanta, idan Sayyidina Ali ya dawo tana share mishi mayafi da mayafin da ta rufe jikinta, take share mishi fiska. You are welcome, sir. Yanzu idan mai gidanki ya dawo, waye idan mai gidanta ya dawo za ta cire mishi takalmi, za ta cire mishi socks, za ta cire mishi hula, za ta cire mishi riga, za ta cire mishi agogo, za ta ɗaura mishi, wato za ta cire mishi abin nan, za ta shirya mishi abinci, za ta kawo mishi. Bayan ta kawo, waye wace mata ne take yin haka? Ta ɗauko kuma bayan an zuba, ta ɗibo ruwa ko drinks, in ta zuba kuma ta bashi, sai ta fara kurɓa, in ta kurɓa kuma sai ta bashi shi ma ya kurɓa. Waye take yin haka? Babu. To haka matan kirki suke yi, haka ake so mata ta yi. In kana so ka ga matan aljanna a anguwanku, ko kuma kana da mata mai wannan siffa, to siffan matan aljanna ne. Ina fata an gane. Ku yi ƙoƙari ku koyi irin wannan siffa, siffan matan aljanna. Kace menene?
إذ رأى نارا فقال لأهله امكثوا إني آنست نارا.
Yace ma matan ki zauna, ni na hange wuta.
لعلي آتيكم منها بقبس
Zan zo in zo miki da bakin wuta.
أو أجد على النار هدى.
Ko kuma wato na zo miki, wato in je in samu shiriya, in na je in tambayi halin hanya, domin na daɗe ban bi hanya ba, na ɓata hanya, amma zan je in tambaya. In na samu waɗansu wanda suka hura wutar zan tambaye su, idan kuma ban samu haka ba wanda zan tambaya, zan ɗauko wuta sai in kawo miki, saboda ana sanyi ki ji ɗumi. Wannan abin da yasa zan je wutan, amma ki zauna a nan, bari ni in je wajen wutan.
فلما أتاها
Lokacin da Annabi Musa ya barta ya je wajen wutan,
نودي يا موسى.
sai Allah ya kira Annabi Musa sai ya ce masa, ni ne Ubangijinka Musa.
إني أنا ربك. فاخلع عليك.
Cire takalminka Annabi Musa.
إنك بالوادي المقدس طوى.
Kana cikin kwari wato mai tsarki, cire wannan takalmi. Malamai suka ce ana cire takalmi, kada mutum ya kwanta da takalmi. Yahudu ne suke kwanta da takalmi akan gado, Yahudu ne suke cin abinci a tsaye. Kai musulmi in zaka sha ruwa ka zauna, in zaka sha drinks ka zauna. Kun gane ko?
Amma Yahudu suna kwanciya, kuma an ce Annabi Musa ya cire takalmi, sun ce takalmin fatan mushe ne, wasu kuma sun ce a'a, takalmin wato da fatan jaki aka yi. Maganganu dai sun yi magana, wasu sun ce takalmin akwai najasa a takalmin ne, shi yasa Allah ya ce masa ya cire. Ina fata an gane. Amma ana iya sallan gawa da takalmi. Yanzu idan kin mutu, idan za a yi sallah gawanki, ai ba a ruku'u, ba a sujada, ko ba haka ba ne? To idan an zo in an kabbara sallah, Allah, kowa da takalmi shi a kafarsa. In aka yi ga dama a dan cire takalmi a tsaya kan takalmi, amma ko ka tsaya da takalmi babu laifi. Wai wata tace wai tana tambaya wai idan an yi ruku'u wai ana mutuwa? Wai idan ana sallan gawa, wai idan aka yi ruku'u wai sai a mutu? Ba a mutuwa, amma ba a yi haka ne. Ana yin kabbara Allahu akbar, kina kwance Allahu akbar, mala'iku suna cewa isauri liman ka gama, muna kallon mutuncin ka, wannan tare na mai gidanta ta yi rashin mutunci, za mu nuna mata rashin mutunci. Isauri liman, kai sauri ka gama, wallahi liman muna kallon mutuncin ka. In liman ya ce Allahu akbar, ko yayi waba'u, ko yayi qabalu, ko yayi sadalu, duk inda ya ga dama yayi, sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Malaiku suna cewa wake up, kai sauri ka gama kawai, muna respect ɗinka ne. Wallahi wannan ta yi tsiya iri iri, za ta shiga hannunmu yau, za ta gane kuskurenta.
Subhanallah.
Tana ihu, ita kuma wallahi tana jin maganar da suke faɗa, tana ji tana cewa wayyo Allah na, na shiga uku, na lalace. Wallahi suna ana sallah, ana bana yana cewa al-maghdubi alaihi waladdallin amin, ya gama sai sake kabara na biyu, Allahu akbar, Allahumma innahu abduka wa Ibnu abduka wa Ibnu amatika kana yashhadu an la ilaha illa anta Allahumma in kana musian. Shi kenan liman yana gama, liman kai sauri ka gama, wannan tambadaddiya ne, ta sha tramol jiya jiya na ma bata yi sallan azhar da la'asar ba da magariba. Akwai tramol, akwai Benylin, akwai totolin, akwai shisha ta ɓoye. Za ta gane kuskurenta. Wallahi suka fara tattalla miki mari. Ku bari kawai, lokaci yayi ko?
صدق الله العظيم.
Allah ya mana albarka.